Yaya haɗin kai zai inganta tare da watsi da sunnar Manzon Allah? Manzon Allah ya ce, Al-muslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halala. Haɗin kan da Allah maɗaukake magana a kai shine a kira mutane waɗanda sun yarda da riko da Alƙur'ani, sun yarda da riko da sunnar Manzon Allah, illa dai wata fahimta ta hana tafiya tare. To irin waɗannan mutane su ake neman a zo ku tafi tare. Allah ya taimaka mana ma ga Sheikh Muhammad Awwal Albani yana zaune. To ire-iren waɗannan malamai na sunna su muke fatan a haɗa kai da su, ba mutumin da ya tabbata ƙasur gumin ɗan bidi'a ba. To a wannan gurin akwai sharuɗa guda bakwai. Duk wanda aka kira shi ya zo a haɗa kai akan alkitabu wa sunna yaƙi, to babu shakka yana tare da sharri guda bakwai. Waɗannan sharruka guda bakwai sun taho a ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Tun da asalin yarjejeniya na haɗin kai ya inganta, to sai kuma a duba waye wanda ya ƙi ba da haɗin kai. A nan babu shakka ya saba ma ayar Alƙur'ani kuma ya saba ma sunnar Manzon Allah. In an yarda za a yi tafiya akan alkitabu wa sunna babu son zuciya, wanda ya ƙi yarda a yi wannan tafiya da shi, da farko dai yana da siffa na kafirai, domin kafirai su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarinsu a suratul Rum aya ta 30, fa aqim wajhaka lid-din hanifa.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salat.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
To duk wanda za a kira shi ka zo mu haɗa kai akan raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, riko da alkitabu wa sunna, wannan mutumin yaƙi yana tare da siffa na kafirai. Don Allah da kansa ya faɗa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Munibina ilaihi, ku kasance masu karkato rayuwarku zuwa ga Allah, wattaquhu, ku kiyaye Allah, wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Allah maɗaukaki ya ce ku tsai da sallah, kar ku kasance cikin waɗanda ke shirka da shi, minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Saboda asalin haɗin kan an gina shi ne akan alkitabu wa sunna, ba son zuciya ba. Na biyu, wanda ya ƙi ba da haɗin kai a kira da aka yi wajen riko da ƙur'ani da sunnar Manzon Allah, babu shakka ya bar wasiyar annabawan Allah. Rabuwa da wasiya ta annabawan Allah sharri. Wannan ya zo a suratu Shura aya ta 13, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuh.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Wasiyar Allah Tabaraka wa ta'ala ga annabawan Allah.
Mecece wannan wasiya? An aqimu ad-dina, ku tsaida addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku raba kawunan ku a cikin addini. Saboda addinin an kira mutane ne zuwa ga riko da maganar Allah da kuma maganar Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce wala tafarraqu fihi, wala tatafarraqu.
So kaga duk wanda ya ce maka annabi ba zai ceto ba, to shine ba za a ceta ba. Tabbas baka ciki saboda baka yi imani da manzon Allah ba. Haka annabi zai ceto, kuma za mu karanto wayannan hadisai kuma mun yi imani da su. Hadisan Abu Huraira ya ce utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma bilahmin. Wata rana an zo wa manzon Allah da nama. Wa rufi'a ilaihi dhira, sai aka ɗauko, aka zaro, aka ciro mishi zira'i, wato ita ce kafafuwan wa wannan dabba ko. Wa kana tu'jibuhu, daga cikin abubuwan da yake burge annabi a cikin dabba in zai ci shine kafafuwan dabban. An bayyanta? Kuma annabi naman da ya fi ci ita ce nama akuya. Bai cika cin naman rago ba. Ya fi cin naman wa? Nama akuya. Ya aka yi ne? To kun gani ko? Yanzu na za ku fara datse mana karatu sai kuma yadda hali ya yi. Ya za mu yanzu ina masu ya ka ya kamata ku ringa ɗaukan mataki kan abin nan kafin a fara karatu. To, bari mu ci gaba ko? To, annabi ya fi cin namar akuya fiye da kowace irin dabba. Saboda nama akuya za ga tana da amfani sosai a jiki. Sosai, ta fi namar rago amfani. Yasa duk abin da kaga annabi ya nace ma wato yana da fa'ida a cikin ta. To kuma a nama akuya ba inda yake burge manzo Allah kaman wa kafafuwan akuya. Me kuke ce mishi ne? A akwai abin da kuke suke faɗa. Eh? Eh? Karfata? A akwai abin da suke ba shi ne kautel ba ko me kautel ne ko me? Kaulan ne ko kautel? Eh, wace ce kautel? Kafafuwan na shanaye me kuke ce musu? Ba kaulan ba ne? Kaulan ba? To ita ta akuya ba kaulan ba ne? To almuhim, mazala idan aka yanka akuya bai bukatan komai a jikinta in ba wannan kafafuwan ba. Ka gane ai. Sai kuma kai ka fi son ka ga cinyoyi ko? A shi akwai abin da yake amfana a wajen. To bari mu jira ku. Ba ku samun wuta ne? Unguwan nan? Ba a samun wuta ko? Aka yi wani abin bai caji kenan. Tabbatar da abubuwa komai daidai yake. Ana cikin karatu sai karatu na yanke yana ɓata rakwalin da yawa. To shi kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi da aka kawo wannan farfesu na naman akuya sai to wa kana tu'jibu, shi ko ba abin da ke burge shi kaman kafafuwan nama akuya. Fa nahasa minha nahasatan, sai manzo Allah ya kai hannu sai dan ya fici wani abu a ciki sai ya ci. Sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai annabi bayan ya ci sai ya ce ana sayyidun nas yawmal qiyama. Ya kamata kowa ya saurara, ni ne shugaban mutane ranar alkiyama. Wa hal tadruna bima zaka? Annabi sai ya ce musu kun san menene wannan kuwa? Sai annabi ya ce yajma'u Allahu yawmal qiyamati al-awwalina wal akhirin. A ranar kiyama Allah zai tattara mutanen farko da na ƙarshe. Fi sa'idin wahidin, a fili ɗaya. Ta kaga akwai aiki. Fayusmi'uhum adh-dha'i wa yanfudhuhum al-basar wa tadnu ash-shamsu fayasma'uhum ad-da'i.
Mai kira sai ya kira, ya ji yadda su wa yanfuzuhumul basaru wa yanfuzuhumul basaru wa tadunu shamsu, za ga idanuwa sun kakkafe malam saboda bala'in tsoro. Sannan ga rana ta zo saman kan mutane. Fa yablughu nasu min al-ghammi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ga mutane damuwa da wato ainihin kunci ya kai makurawa mutane a ranan, wal karɓi da cuta, ma'ana mutane za su cutu sosai. Ma la yutiquna, abin da ba za su taba iya ɗaukan sa ba, ma'ana bala'in ranan ba wanda zai iya ɗaukan ta. Wa ma la yahtamiluna, ba za su iya wata ba, sannan ba za su iya ɗaukan ta ba. Fa yaqulu ba'dun nasi, idan bala'i yayi bala'i, sai wasu shashe na mutane a filin kiyama sai su ce li ba'dhi, sai su faɗa wa ƴan uwansu, ala tarawna ma antum fihi, yan jama'a haka za mu yi ta tsayawa, ba ku ga halin da muke ciki ba ne? Ala tarawna qad balagakum, wannan wahala bai ishe ku ba. Ala tanzuruna ila ma yashfa'u lakum, ba wanda ba za ku je ku nemo wanda zai cece ku daga wannan masifar ba. Saboda Allah dai fa da kansa ya ce kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Yinin wannan ranan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kai shekara 50,000, wato kana miqdaruhu alfa sanatin, ya kai shekara 1000 a cikin kwanukan shekaru da kuke irgawa na duniya. Wanda kuma shekarun lahira, shekara ɗaya, kwana ɗaya na lahira shine shekara ɗaya na duniya. Dan daga nan kawai ma idan zaka je sama na ɗaya, shekara 500 zaka yi a hanya kafin ka kai sama na ɗaya. To wannan kadai zai lissafa maka kwana nawa ake a lahira. Da haka kwana ɗaya na lahira daidai yake da kwana shekara ɗaya nawa na duniya. Ma'ana sai mun shekara ɗaya sannan za a ce can gari ya waye. To kaga lissafin ba irin na namu ba ne ko? To sai ce to yanzu ba za ku je ku dubi me zai faru ba, ba za ku dubi wanda zai cece ku ba, ila rabbikum, ku nemo ceto wajen Ubangiji. Fa yaqulu ba'dun nas, wasu mutane su ce li ba'din ga wasu, i'tu Adam alaihi salam, to mu je wajen Annabi Adam mana, ko akwai yiwuwar mu samu taimako a wajen sa. Fa ya tuna Adam, sai a je a samu Annabi Adam. Fa yaquluna ya Adam, sai su ce ya Adam, anta Abul bashar, kai ne baban kowa, khalaqaka Allahu biyadihi, kuma kana da darajar da Allah ya halicce ka da hannunsa. An fahimta? An ce duk halittar da Allah ya yi sawaye aka yi, amma halittar Annabi Adam Allah da hannunsa ya halicce shi. Shi yasa ya ce wa Iblis, malaka Allah tasjuda lima khalaqtu bi yadayhi astakbarta am kunta min al-alin. Me yasa baka yi shujuda ga wanda na halicce shi da hannuna ba? Girman kai ne kai? To kaga a nan wajen ashe Annabi Adam ya samu darajar da Allah ya halicce shi da wa? Da hannunsa. Sai sa ce wa laqad karramna bani adama, ai mun karrama dan adam. Sannan wa nafaka fika min ruhi, sai na hura maka rai. Wa amara al mala'ikata, kuma na ya umurci mala'iku, fasajadu laka, suka yi maka sujuda. Ishfa lana ila rabbika, ka nemo mana ceto a wajen Ubangijinka. Sai ce ala tarawna ila ma nahnu fihi, yanzu kai baka ga abin da muke ciki ba na bala'i. Ala tara ila ma qad balagna, baka ga makurar da muka kai ba. Fa yaqulu lahum Adamu, sai Annabi Adam ya ce musu, inna rabbi ghadiba al-yawma gadaban, Allah yayi fushi yau, fushi mai tsanani. Falam yagdab qablahu mislahu, Allah kuma bai taɓa yin fushi irin fushin da yawa ba. Saboda malam ga kartikartan an tara su Fir'auna da suna wajen, su Hamana da suna wajen. To kai ka san fushin Ubangiji za ta yawaita. Dukkan su yau ranan karɓan sakamako ne. To ba dole a yi fushi ba. To fushin kuma ta shafi kowa sai wanda Allah ya tsame. To dai Ubangiji fa yayi fushi, fushi mai tsanani yau wanda bai taɓa yin ta ba, walam yagdab ba'dahu, kuma daga wannan fushin Allah ba zai sake yin wata fushi irin ta ba. Mithlahu wa innahu nahani an shajarati fa asaituhu. Sai dai matsala ɗaya ce da kuka zo kuna neman ceto a wajena, to ni kaina ina da wata matsala wanda nake tunanin za ta iya hana Allah ya saurare ni. Shine a san da ya halicce ni ya hana ni cin wata bishiya a cikin gidan aljanna, kuma sai na saba masa sai na ci. Fa asa Adamu rabbahu faghawa summa jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Annabi Adam ya saba wa ubangijinsa a sanda aka hana shi, shedan ya rude shi.
Bayan yayi haka kuma sai ya kauce wa hanya. Sai ce wannan matsala za ta hana ni bin Allah, za ta hana ni Allah ya saurare ni. Wannan tsammani annabi Adam yake, ba wai ya je bane, amma yana jin nauyin ya tafi ne saboda yana tunanin kar a je a ta da liki. An fahimta? Kar ya je kuma a ce to kai ma ka manta kai kaza. Sai ce kawai nafsi nafsi, ta kaina nake nema yau, kuma ku yi ta kanku. Idhabu ila gari, ku tafi zuwa ga wani na. Idhabu ila nuhin, sai ce ku je zuwa ga annabi Nuhu, dan shine farkon wa manzo. Anta awwalur rusul, kai ne farkon manzo bayan sun tafi. Fa yatuna nuhan alaihi salam fa yaquluna ya Nuhu anta awwalur rusul, sai su ce ya kai annabi Nuhu kai ne farkon manzo ilal ardi, annan doran kasa. Wa sammaka Allahu abdan shakuran, kuma Allah ya sa maka suna bawa mai yawan godiya. An fahimta? Shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa irin wannan shi yaban. To kuma shi annabi Nuhu shi ma Allah ya masa irin wannan, ya zo cewa kana abdan shakura. Annabi Nuhu mutum ne mai yawan godewa Allah. Akwai wanda kuma Allah ya sifanta shi da yawan haƙuri, waye shi? Eh? Wani annabi ne Allah ya sifanta shi da cewa mai yawan haƙuri ne? Eh? Annabi wa? Yawwa, annabi Ayuba. Shi kuma sifan da Allah ya sifanta shi, shi mutum ne mai haƙuri. Allah ya ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abd innahu awwab. Kaji wata sifa biyu da aka masa. Allah ya ce kai mun samu annabi Ayyuba mutum ne mai yawan haƙuri. Ya ce ni'mal abd, ma dalla da bawa irin wannan, innahu awwab. Sifar shi ta biyu, duk abin da ya same shi yana yawan komawa zuwa ga Allah. Sifar annabi Muhammad ba. Eh? Wata sifa aka ba wa annabi wanda ka sani cikin Qur'ani? Innaka la ala khulqin azim. Kai manzon Allah ka fi kowa da kyawun dabi'a. Wa kana khulquhu Qur'an, wa kana khulquhu kulluhu Qur'an. Nana Aisha tace in baka san halin manzon Allah ba, kai ka karanta Qur'ani zaka gane waye annabi. An fahimta? Sifar Annabi Ibrahim ba. Kowanne sai da Allah ya bashi sifa. Wace sifa ce Allah ya ba wa Annabi Ibrahim? Shi sifa da Allah ya bashi, ya bashi sifa wajen guda biyu. Na farko ya ce shiryayye ne shi, na biyu kuma ya ce wa? Eh? Khalilullahi ne. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Tuntuna muka bawa Annabi Ibrahim shiryarsa tun yana yaro. Tun yana yaro shi shiryayye ne. Sannan kuma gashi ya zama Khalilullahi. An fahimta? Haka ne idan ka je ka duba sauran annabawan duka za ga akwai sifar da suka kimanta da shi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tashi sai hada mai duka. Shi gashi Khalilullahi, shi gashi mutum ne mai haƙuri. Isbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum.